Kocin Manchester United Ruben Amorim yana son sabon mai tsaron gida, wato gola, wanda zai zo ya gogayya da golansa na yanzu Andre Onana. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Liverpool za su fafata wajen neman ɗan wasan bayan Bournemouth Milos Kerkez, mai shekaru 21. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na da tabbacin sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Nottingham Forest Morgan Gibbs-White a kaka. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na zawarcin golan Brighton a matsayin wanda zai maye gurbin Manuel Neuer na tsawon lokaci. Ita ma Manchester City na kallon ɗan wasan baya na Nottingham Forest Ola Aina, wanda ya taɓa buga wa Chelsea wasa. Yayin da Liverpool na iya zawarcin ɗan wasan gaban Inter Milan Marcus Thuram da ɗan wasan Newcastle Alexander Isak. Ɗan wasan Chelsea Joao Felix ba zai bar ƙungiyar ba a watan Janairu, duk da cewa bai taka rawar gani ba sosai a kakar wasa ta bana. Bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta La Liga ta cire sunan ɗan wasa Dani Olmo daga shafinta na La Liga, ƙungiyoyi da dama sun fara nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Dani Olmo, ciki har da tsohuwar ƙungiyarsa ta RB Leipzig. To ƙungiya ta farko da ta fara nuna sha'awa ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda wasu daga cikin manyan ƙungiyoyin Premier su ma suka bayyana sha'awar ɗaukar ɗan wasan, irin su Liverpool, Manchester City da Manchester United, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Duka sun fara nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Dani Olmo. Idan ba a manta ba, ɗan wasa Dani Olmo ya taɓa taka leda a gasar Germany, wato Bundesliga, yayin da ƙungiyoyi daga can su ma suka fara nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan, irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Bayer Leverkusen, har ma da tsohuwar ƙungiyar tasa ta RB Leipzig, wanda ita ma a yanzu ta dawo zawarcin ɗan wasan na Spaniya, inda suka bayyana masa cewa suna tare da shi a koyaushe.